عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawowa da mu a wannan halaka, wato darasi na biyu a jerin darasar da muke gabatarwa na sharhin wannan littafi mai albarka, Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, na al-Imam al-Hafiz al-Faqih al-Mujtahid Amirul Mu'minin fil Hadith, wato Abi Abdullah Baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wanda mun ɗauko bayani akan tarihin shi marubucin wannan littafi, mun ji sunansa, mun ji yadda ya fara neman ilimi, mun ji irin tarbiyyar da ya samu. Bayan makarantar allo ya shiga karatun zaure, inda ya kai ga wato yakan tafi gurin malaman zaure wadda suka shahara a garin Bukhara, wanda ya ambaci daga cikinsu akwai malami mai suna Ad-Dakhili, ta inda yana majalisinsa wata rana ya karanto wani hadisi da wani isnadi da yake cewa Sufyan an Abi Zubair an Ibrahim. Bukhari ya ce masa Abu Zubair bai ruwaito daga Ibrahim ba. A lokacin da Imam Bukhari ya yi wannan magana, sai malamin ya masa tsawa, ya hantare shi akan wannan maganan da ya yi na ƙoƙarin yin masa gyara. To amma Imam Bukhari bai fusata ba, sai ya ce masa in yana da asalin littafinsa na wannan hadisin ya koma ya duba ya gani ya abin yake. To a lokacin shi kuma bai fusata ya yi girman kai ba, ya tashi ya shiga ya duba. Da ya fito, a lokacin da ya duba ya fito ya dawo majalisi, a nan ne muka tsaya a darasin da ya gabata. Sai ya ce kaifa huwa ya gulam, ya ce ya abin yake ne ya kai wannan yaro. Faƙultu, sai na ce masa, shi Imam Bukhari kenan, huwa Zubair wa huwa ibn Adiyyin, ba Abu Zubair ba ne, Zubairu ne, kuma shi ɗin nan ɗan Adi, shi ne yake ruwaitowa an Ibrahim. To a lokacin da Imam Bukhari ya yi masa wannan gyara, fa akhadha alqalama, sai ya ɗauki alƙalaminsa, wa aslaha kitabahu, ya gyara wato wannan hadisin a littafinsa. Wa qala li sadaqta, sai ya ce mani kai gaskiya yaro. Qala fa qala lahu insanun, lokacin da Imam Bukhari ya hakaito wannan labari, sai wani mutum ya ce masa Ibnu kam hina radatta alaihi, lokacin da ka masa gyaran nan kai ɗan shekara nawa? Faƙala Ibnu 11 sana, ya ce na kai ɗan shekara 11. Ƙala falamma ta'antu fi 16 sana, lokacin da na kai shekara 16, hafiztu kutub ibn al-Mubarak wa Waqi'a wa araftu kalama ha'ula'i, yani ashabar ra'yi. Ce lokacin da na kai shekara 16 na haddace littattafan Ibn al-Mubarak, wanda Abdullahi ibn al-Mubarak ya rubuta littattafai a fannoni daban-daban. Ya ce duk na haddace su, ba fa karanta su yayi kaɗai ba, haddace su yayi. Wa Waqi, na haddace littattafan Waqi ibn al-Jarrah ar-Ru'asi. Wa araftu kalama ha'ula'i, hakan nan na san maganganun wato malaman fikihu, ra'ayoyin malamai na kasan Bukhara, na laƙance su. Kala bayan wannan, wanda a nan za mu ɗauki darasin cewa yana da kyau ɗalibi Wato a cikin karance-karancensa bayan Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, ya san littattafan malaman da suke yaɗuwa a inda yake rayuwa, sa'an nan kuma ya ɗauki ilimi daga malaman garin da ya tashi, kafin daga bisani yakan iya fita zuwa neman ilimi. Amma duk lokacin da mutum ya tafi neman ilimi bai san abin da ke faruwa a inda yake ba, to wataƙila in ya dawo za a dinga samun matsaloli na cin karo a cikin maganganunsa, wadda zai iya haifar masa da adawa da mutane da kuma malaman gari. To amma idan ya kasance yana da masaniya akan duk wani abin da wato matsaloli da fatawowi da littattafan da ake karantawa a zaurukan inda ya tashi, to lokacin da ya fita neman ilimi duk abin da ya ƙara ya sani wanda wataƙila akwai saɓani akan abin da ke yaɗuwa, to ya san hanyoyin da zai bi wajen kawo gyara. Wannan la shakka fa'ida ce wanda za mu iya ɗauka a cikin abin da Imam Bukhari yake faɗa mana na karanta littattafan da suke wato a garin da ya tashi na Bukhara. Yake cewa bayan wannan, a wannan shekaran, thumma kharajtu ma ummi wa akhi ila al-hajji, sai na fita da ni da mahaifiyata da wana ɗan uwana Ahmad ila al-hajji, zuwa aikin hajji. Wanda wato wannan shine farkon fitansa a lokacin, wato a shekara ta 210 kenan ya fara barin inda ya tashi garinsa, wanda bai sake dawowa ba sai lokacin rasuwansa. Shi yake cewa qala falamma ta'antu fi 18 sannaftu, wato a lokacin da ya fita suka tafi aikin hajji aka kammala, mahaifiyarsa da wansa suka dawo, shi kuma daga can kuma ya ci gaba da sana'arsa ta neman ilimi. Saboda haka yake cewa ya ci gaba da neman ilimi, ya ce lokacin da na kai shekara 18 sannaftu kitaba qadaya sahabati wat tabi'in, na rubuta littafi akan fatawowi da ra'ayoyi da maganganun sahabban manzon Allah da tabi'ai. Thumma sannaftu at-tarikh fil Madinati inda qabrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan na rubuta littafin nan nawa na tarihi a garin Madina a gurin kabarin annaban Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wanda wannan bayanin da Imam Bukhari yake yi a nan, abin da ake faɗa game da shi zai bayyana mana a cikin littafinsa, yadda za mu ga ya laƙanci maganganun magabata da yadda Allah ya masa fahimta da gane maganganunsu da yadda yake sarrafa maganganunsu a cikin littafinsa insha Allahu ta'ala. Yake cewa na rubuta littafin tarihi fil Madinati, wato a garin Madina a gurin kabarin annaban Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa kuntu aktubuhu, ga wata himma irin ta Imam Bukhari, yake cewa na kasance ina rubuta wannan littafi na tarihi fil layalil muqmira, ina amfani da hasken wata yake amfani da shi, ba fitila ba, ba rana ba, a'a wata, hasken wata da shi yake kallo yake rubutu. Wanda a yau a ce ɗalibai za su himmatu su samu irin wannan himma su yi amfani da wannan dama, la shakka da an wuce haka. Saboda haka Imam Bukhari yake faɗa mana ba lantarki ba, ba fitila ba, a hasken wato wata yake amfani da shi wajen wato rubuta wannan littafinsa na tarihi. Qala, ya ci gaba da bayani akan wannan littafi, ya ce wa qallasmun fi tarihi, ya ce zai yi wahala wani suna a tarihin musulunci na mutane illa walahu indi qissa, face ina da wani abin da zan iya bayarwa na labarin dukkan mutanen da na ambace su, wato ina da masaniya a kansu, a kan tarihinsu, ba wai kawai sunan mutum na sani ba, a ina da wani abu na tarihinsa. Kenan Imamul Bukhari ya san tarihin sahabban manzon Allah da ma waɗanda suka biyo su da ma duk wanda wato ya rubuta wato ya ambace shi a cikin wannan littafinsa. Yake cewa Ina da wata kissan da zan iya bayarwa akan dukkan mutanen da na ambata, illa anni karihtu an utawwila alkitaba, sai dai ni na kyamaci in tsawaita littafin, littafin ya zama babba ta inda zai wahalar, shi yasa na takaita bayani akan dukkan wanda na ambata. Ba wai rashin sanin wani abu ko game da tarihinsu ne yasa wato nake rubutu ɗan kaɗan akan mutum ba, saboda gudun cewa idan na ce duk abin da na sani game da kowa zan rubuta shi, to littafin zai zama ya yi girma, saboda haka nake takaitawa. Yake cewa wa qala Sahal bin Sari, Sahal yake cewa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce dakhaltu ila Sham wa Misra wal Jazira. Gagaruruwan da Imam al-Bukhari yayi yawo na neman ilimi, wanda a wancan lokaci su ne garuruwan da malamai suke, wato inda ake zuwa neman ilimi. Yake cewa na shiga kasan Sham, na shiga Misra, na shiga Jazira, wato Makka da Madina kenan, marrataini. Waɗannan na shige su so bibbiyu, in shiga Jazira da Misra da Sham na shige su so biyu, wa ilal Basrati arba marratin, kuma na shiga Basara so huɗu. Waɗannan gurare ka sawwara a lokacin babu mota, babu jirgi, daga wato raƙuma ne ko jakuna ko dokuna ake hawa ake wannan yawo, ko kuma a kafa mutum yake yawonsa. Duk wannan ba kasuwanci ba, wannan yawo da yake yi yawo ne na neman ilimi, neman ilimin addini, wanda mun ga irin sakamakon abin da wannan tafiye-tafiyen da Imam Bukhari ya yi ya haifar wa al'umman musulunci. Saboda haka yake cewa wa aqamtu bil Hijazi, a Jazira, wato duk abin da ya shafi kasan Saudiya. Kuma na zauna a Hijaz, wato Hijaz shine Makka da Madina. Na zauna a Hijaz sittata a'wamin, wato na zauna a nan tsakanin shekara 6. Wala uhsi kam dakhaltu ila al-Kufati wa Baghdada, ba zan iya ƙirga so nawa na shiga wato garin Kufa da Baghdada ba, ma'al muhaddithina, tare da masana hadisi, malaman hadisi. Wa qala Hashid ibn Isma'il, Hashid ibn Isma'il yake faɗa game da shi Imam al-Bukhari, kana al-Bukhari yakhtalifu ma'ana ila mashayikh al-Basra, ce Imam al-Bukhari ya kasance yana kai kawo tare da mu wajen zuwa ɗaukan ilimi a malamin Basra, wato garin Basra. Wa huwa gulamun, a lokacin shi yaro ne a cikinmu, fala yaktubu, baya rubuta komai. Za mu je gurin malami ɗaukan ilimi, ya je ya zauna ya tashi bai rubuta komai ba, mu muna rubutu. Hatta ata ala dhalika ayyaman falumnahu ba'da 16 yawman, yake cewa har aka samu kwanaki yana haka, sai muka wato masa magana, wato wanda muke cewa wannan abin da yake ba daidai ba ne, yana ɓata wa kansa lokaci. Wato bayan kwana 16 kenan muna haka, muna kai kawo zuwa ga malamai, shi baya rubuta komai. Muka yi masa faɗa akan wannan abin da yake yi, muka ga cewa kaman wasa yake, wanda wannan yana da kyau idan wato aka samu wato abokanai wadda suke neman ilimi, to yana da kyau su zamana cewa suna kulawa da 'yan uwansu wajen himma da ganin cewa sun amfanu. Musamman a yau za ka ga an tura wato ɗalibai zuwa neman ilimi, ko a jami'o'in cikin gida ko a na waje, sai ka ga cewa waɗansu sun je ba harkar neman ilimi ta kai su ba, wanda kenan akwai hakki na wannan wato a kasancewa abokanan neman ilimi, a zama ana nasiha wa juna, ana ƙarfafa juna, ana lura da duk kowa yadda yake wato kulawa da wannan harkan da aka fita nema. Saboda haka akan wannan suke masa faɗa cewa yana ɓata wa kansa lokaci, baya rubutu, kaman wasa yake yi. Faƙala, sai ya ce masu, qad akthartum alayya, haƙiƙa maganganun naku yanzu kan sun ishe ni, sun man yawa, kun kai ni bango.
Fa'aridu alayya ma katabtum, ku fito man da abin da kuka rubuta duk waɗannan kwanakin, ku fito man da abin da kuka rubuta na hadisai na ilimin da muka ɗauka. Fa akhrajnahu fazada ala 15,000 hadithin, sai muka fito masa da abin da muka rubuta wanda ya ɗara hadisai 15,000. Faƙara'aha kullaha an zahri qalbin, sai gashi nan Imam Bukhari ya karance waɗannan hadisai a haddace ba tare da kuskure ba, ya haddace duk abin da yake ji. Saboda haka Imam Bukhari, kamar yadda muka ambata a tarihinsa tun farko, ɗan baiwa ne. Saboda haka kenan ashe ba wasa yake yi ba, ya haddace dukkan waɗannan hadisai wadda suke sama da 15,000, ya karanta su a haddace. Hatta ja'alna nuhakkimu kutubana min hifdhih, har muka kasance muna gyara kurakuran da muka yi a abin da muka rubuta daga haddan Imam Bukhari. Wa qala Abubakar bin Abi Attab al-A'yan: katabna an Muhammad bin Isma'il. Abubakar bin Abi Attab yake cewa mun yi rubutu, mun ɗauki ilimi daga Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, wa huwa amrad, a lokacin ko gemu bai da shi, wato gemu bai fito masa ba, wanda yake gwada kenan har yanzu shi yaro ne lokacin da ya fara karantar da ilimi. Ala babi Muhammad bin Yusuf al-Firyabi, wannan kuma ya faru ne a kofan malaminsa, wanda wannan yana ɗaya da cikin malaminsa da za mu gani yana ruwaitowa daga gurinsa, Muhammad bin Yusuf al-Firyabi. Akwai ɗalibinsa Muhammad bin Yusuf al-Firabri, saboda haka wannan malaminsa ne. A nan Imam al-Bukhari yake karantar da mu. Qultu, Al-Hafiz Ibn Hajar yake ta'aliki akan wannan magana, ce kana mautul Firyabi sanata 212. Yace rasuwan Muhammad bin Yusuf al-Firyabi ya rasu a shekara ta 212. Wa kana sinnul Bukhari idh dhaka nahwa min 18 aman. Kenan a lokacin shekaran Imam Bukhari ya kai ɗan shekara 18 kenan. Yake cewa auduna ko kuma ƙasa da haka. Wa qala Muhammad bin al-Azhar as-Sijistani, har yanzu ana ruwaitowa, ana ba da labarin Imam al-Bukhari yake cewa shi wannan Muhammad bin al-Azhar as-Sijistani ce kuntu fi majlis Sulaiman bin Harb, yace na kasance a wajen majalisin Sulaiman bin Harb, ɗaya da cikin malamin Imam al-Bukhari da yake ruwaitowa daga gare shi a cikin littafinsa. Wal Bukhari ma'ana, ce a lokacin Imam al-Bukhari yana tare da mu, yasma'u wala yaktub, yana jin karatun a majalisin amma baya rubuta komai. Faqila li ba'dihim ma lahu la yaktub, sai aka tambayi sashi daga cikin su me yasa shi Imam al-Bukhari baya rubutu. Faqala yarju ila Bukhara, ce zai koma garin su can, wa yaktubu min hifdhihi, sai ya rubuta duk abin da aka faɗa a haddace. Wato zai halarci majalisi baya rubuta komai, ya saurari majalisin ya haddace duk abin da ya ji. In ya koma ya zauna sai ya je ya rubuta wato abin da ya haddace, wanda za mu zo mu ga wato kaifin haddan Imam Bukhari nan gaba kaɗan. Wa qala Muhammad bin Abi Hatim, wato sakataren Imam Bukhari Muhammad bin Abi Hatim al-Warraq Abu Ja'far yake cewa ya ruwaito daga Bukhari, kuntu fi majalisil Firyabi. Imam al-Bukhari yace na kasance a majalisin karatun malamin mu Firyabi, Muhammad bin Yusuf al-Firyabi. Faqala, sai yace haddathana Sufyan an Abi Urwata an Abi al-Khattabi an Abi Hamzata. Ya faɗi wannan isnadi haka, wato da yace Sufyan sai yace Abi Urwa, sai ya kawo Abi al-Khattab, yace Abi Hamza. Falam ya'rif ahadun fil majlisi man fawqa Sufyan, dukkan waɗanda suka halarci majalisin ba wanda ya iya gano sauran sunayen da ya ambata daga ya ce Sufyan. Abu Urwa ba su san waye ba, ba su san waye Abul Khattab ba, ba su san waye Abu Hamza ba, saboda ba su saba jin waɗannan kuniyoyi ba. Saboda haka ba wanda ya iya fahimtar me Muhammad bin Yusuf al-Firyabi yake nufi. Falam ya'rif ahadun fil majlis man fawqa Sufyan.
Saboda ka gaba ɗaya majalisin ba wanda ya gane wane ne bayan Sufyan. Faqultu lahum, sai na ce musu, shi Imam Bukhari ya fahimci abin. Abu Urwa, abin da yake nufi da Abu Urwa huwa Ma'mar bin Rashid, wato Ma'mar bin Rashid shine kunyarsa Abu Urwa. Wa Abu al-Khattab huwa Qatada bin Di'ama as-Sadusi, shi kuma Abu al-Khattab sunansa Qatada bin Di'ama. Wa Abu Hamza huwa Anas bin Malik, yace shi Anas, Abu Hamza ana nufin Anas bin Malik radiyallahu an. Qala, sai yace wa kana Thauri, shi Sufyan الثوري، Sufyan bin Sa'id bin Masruq الثوري fa'ulan lidhalika, ya kasance yakan yi haka, yukannil mashhurin, yakan yi kunya wa waɗanda aka fi sanin su da sunayensu, yakan yi haka dan wato ya daɗa fitowa ɗalibai da wani abin da wato za su daɗa wato ba da hankali da kuma ƙara musu wato fito da wato wani abu na ilimi akan wato waɗannan mutanen da suka sani. Saboda haka Imam Bukhari shi ya gano haka ɗin. Wannan kaɗan daga cikin wato yanayin Imam Bukhari wajen neman ilimi, wanda yana da kyau mu ji irin maganganu da yabo da malamai suka yi wa Imam Bukhari, wanda a yau idan ka ji ana sukan Imam Bukhari, to kaɗan dai daga cikin abin da muka faɗa za ka iya sanin wane ne Imam Bukhari nan. Shin a cikin sauƙi ne Allah ya masa wannan ɗaukaka, ko kuma ya cancanci wannan ɗaukakan da Allah ya masa? To ya a cikin dai wannan tarihi da muka kawo, la shakka za mu ɗauki darussa masu yawa. To dai kafin daga cikin abin da za mu ɗauka, bari mu ji abin da wato yabon da aka yi wa Imam Bukhari, saboda idan yau ka ji wani na sukansa, to kasancewa yana ɓata wa kansa lokaci ne. Ka ji yabon da malamansa suka yi masa, waɗanda suke abokanan neman iliminsa suka yi masa, waɗanda suke ɗalibansa ma yabon da suka yi masa. To za mu fara, kafin mu je nan bari mu dubi kaɗan daga cikin rayuwarsa da kuma halayensa da kuma gudun duniyarsa da kuma falalan Imamul Bukhari, wanda wannan duk darussa ne ga musulmi, musamman ga ɗaliban ilimi, ga ma malamai, a su ɗauki irin wannan salo na rayuwar waɗannan bayin Allah da Allah ya masu wannan ɗaukaka da ya masu wannan baiwa. Saboda haka za mu dubi kaɗan daga cikin rayuwarsa, inda za mu ɗauko maganan da wato sakatarensa yake faɗa game da shi, tun da shi yana lizimtansa a ko da yaushe, imma ya gani kai tsaye ko ya ji wani yana ba da labari akan halayen Imam Bukhari. Qala warraquhu sami'tu Muhammad bin Khirashin, wato sakatarensa ya ce naji Muhammad bin Khirash ya qulu sami'tu Uhaid bin Hafsin, naji shi Muhammad bin Khirash sai naji Uhaid bin Hafsin ya qulu, yana cewa dakhaltu ala Isma'il, yace na shiga gurin Isma'il walidu Abi Abdullahi inda maute, ce na shiga gurin mahaifin Imam Bukhari lokacin da yake gargaran mutuwa. Faƙala, sai ya ce mani la a'lamu min mali dirhaman min haramin wala dirhaman min shubhatin, ya ce ina faɗa maka ban sani ba a cikin dukiyan da na tara, saboda mahaifin Imam Bukhari attajiri ne, ɗan kasuwa ne, kuma mun ji cewa ɗalibin ilimi ne, ya ɗauki ilimi daga Hammad bin Zaid da Malik bin Anas, duk ɗalibi ne, ya yi ɗalibta a gurinsu. Saboda haka wannan ya saka shi a duk abin da yake yi ga maganan da yake faɗa, wanda wannan ke gwada mana la shakka yana da kyau ɗan kasuwa ya zamana cewa yana da wani kaso na ilimi ko kuma yana da alaƙa da malamai, malaman Allah wadda za su gwada masa halal da haram, saboda ya sabtace dukiyarsa, ya sabtace neman dukiyansa. Wanda la shakka wannan a kasancewansa ɗalibi ga waɗannan manya-manyan maluma ya yi tasiri a rayuwarsa, ya yi tasiri a kasuwancinsa, ta inda dukiyarsa yake bayanin cewa la a'lamu min mali dirhaman, Ban sani ba a cikin dukiya na wani dirhami, kamar ka ce kobo ɗaya, min haramin, wadda na same shi ta hanyar haram. Wala dirhaman min shubhatin, kai ba ma haram ba, ban san wani dirhami naira ɗaya wadda ta hanyar shubuha akwai ƙila da ƙala a cikin halaccinsa ba. Kenan dukkan abin da na tara, na tara shi ne ta hanyar halal. Qultu, sai na ce, wa haƙa warraquhu, shi sakatarensa, shi Imamul Alhafiz ibn Hajar ne ya ce qultu, ya ce shi Warraq Muhammad bin Abi Hatim ya hakaito cewa annahu waritha min abihi malan jalilan, cewa Imamul Bukhari ya gaji dukiya maɗaukakiya daga babansa. Wa kana yu'tihi mudarabatan, shi Imamul Bukhari bai iya kasuwanci ba, kamar yadda za mu gani nan gaba, yake cewa shi bai taɓa saya da sayarwa ba. Dukiyan nan haka ya ɗauka gaba ɗayansa, ya nemi wani mutum ya ce ga dukiya ka juya mani shi, shine mudaraba, wato ka ɗauki dukiya ka ba wani ya juya maka shi, riba ku riba a tsakaninku. Saboda haka Imam Bukhari ya ɗauki dukiyan gaba ɗaya ba da shi. Faqata lahu gharimun 25,000, sai shi wannan wanda ya bashi wannan dukiya ya cutar da shi, ya yanke daga cikin dukiyan 15,000 na wato abin nan cikin kuɗin. Faƙila lahu, wato ya cutar da shi kenan, wanda za mu gani in kai ne ya za ka yi. Shi kuma Imam Bukhari da aka masa wannan wani mataki ya ɗauka. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura bayani akan wannan. A biyo mu, Allah ta'ala ya mana jagora wajen abin da za mu faɗa. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله.